Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. To Sadiq Sani Sadiq, mutane suna ta kiranye a baka naɗin sarautar sarkin kishin ƙasar Hausa. To gaskiya fada bata jira ba, wannan sarauta mun baka ita cikin gaggawa. Sannan wai duk masu fitowa suna against ɗinka akan wai ka fara gwagwarmaya, to ka yi haƙuri fa, wasu dama hasada ce ta haife su, ita suka gada tun daga kakannin kakanni. So kawai dai duk abin da za ka yi, ka yi shi da kyakkyawan niyya. Wannan shine shawarar da fada take baka, kuma da fatan za ka karɓi wannan naɗi cikin gaggawa domin ka ci gaba da yin abin da ya dace. Wannan shine abin da ya kamata mutane su sani. Lokaci ya kamata da mutum zai fito ya faɗi abin da ya kamata domin ya ƙwatar wa kansa 'yanci da 'yan uwansa. In kuma ka tsaya son zuciya, za ka gane kuranka. Matsalar ba yanzu ba ne, tana nan gaba. Ubangiji Allah ka ba mu sa'a. Ni ne naku sarkin yaƙin ƙaryar ƙasar Hausa. A huta lafiya.
Zai talla APC a wannan lokacin zai sha gwagwarmaya da 'yan arewa, domin 'yan arewa sun fusata, nema suke su fara kai duka. Sadiq Sani Sadiq ya zo ya yi magana, suna cewa wai kwangila ya anso. Ayo Sadiq Sani Sadiq, ko kwangila ka anso, wallahi ka ci halak. Saboda me? Saboda ai abin da yake faruwa ka zo ka yi shaida akan shi, ba shaidar zirkai ba. Yanzu akwai wanda da yawa za a biya su shaidar su zo su ce kyautatawa talaka ake, ko kuma an yi kaza an yi kaza, alhalin ƙarya suke, ba su da hujja, suna shaidar zirkawai suka yi. Kai ko wallahi kowa ya san gaskiya ka faɗa. Kuma ƙungiyar kare mutunci ta tsaya maka 100%. In lauyoyi ne, in kotu za a shiga kan maganganun da kai, ƙungiyar kare mutunci za ta baka lauya akalla guda 20 zuwa abin da ya sawwaka. Daga nan shari'a, daga nan har kotun koli, ƙungiyar kare mutunci za ta tsaya maka. Dole mu kare maka mutunci domin ka baza capacity. Kuma yau ko kwangila ka anso, wannan kwangilar da ka anso ka ci halak, Sadiq Sani Sadiq. Saboda me? Saboda maganganun da ka faɗa ai maganganu ne wanda suke faruwa duk Najeriya, kowa ya san kalan mulkin da APC take a Najeriya. Saboda haka ƙungiyar kare mutunci ta buƙaci ka ci gaba da gwagwarmaya ka, Sadiq Sani Sadiq. Wannan maganganu da kai, maganganu mudiran da muka fara ma irin wannan maganganun sai sun fi naka tsamari. Ko dai muna ɗaga musu kafa ne saboda mu manya ba ma son mu fusata al'umma, don mu muna faɗa ma wannan al'umma fusata za su yi su fara kai duka. Saboda haka ƙungiyar kare mutunci ta buƙaci mai sana'a ka zo ka janye kalaman ka kai ma kan kalaman da kai akan Sadiq Sani Sadiq. Ana magana arewacin Najeriya matsala, ka kuma kana magana wani industry waye da waye, Kano wace tsiye ce, wace tsiye ce. Muna ruwanmu da matsalar Kannywood? Yan Kannywood ne mu magana ake ta tattaunawa tsakanin haƙulayin da ake ciki a Najeriya, ba wai magana ake ta tsakanin wai Kannywood me ya faru, me matsalar ka da Sadiq Sani Sadiq ba shi muke magana ba. Ana magana hankali, zaka zo ka shigo da shiririta da shirme.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Sadiq Sani Sadiq, har yanzu akwai abin da baka faɗa ba akan wannan azzalumar gwamnatin. Sadiq Sani Sadiq, menene kana kulle comment section naka? Bancin dokar ƙasa ta baka daman ka tofa albarkacin bakinka yadda kake so. Ai ya kamata ka bar mutane su ma a comment section su tofa albarkacin bakinsu kamar yadda kai ma aka barka ka tofa albarkacin bakinka. Na ji wasu mutane suna magana akan cewa contract aka ba wa Sadiq Sani Sadiq. To mu muna neman wanda ya ba wa Sadiq Sani Sadiq ɗin contract. Mu ba kuɗinsa muke buƙata ba, supporting nashi muke buƙata kawai. Kullum mu ne muke cewa 'yan fim da manyan influencers da sauran mawaƙa da sauransu ba sa fitowa su faɗi albarkacin bakinsu akan kunci da talakawa suke shiga a Najeriya, a kashe mu, a sace mu, a yi kidnapping, a yi wa mata fyaɗe, ba sa magana a kai. Yau bawan Allah nan ya zo ya yi magana a kai, na ga wasu kuma sun ƙara juya mar baya. To magana guda ɗaya. Wallahi idan wani abu ya samu Sadiq Sani Sadiq, in wani abu ya samu Sadiq Sani Sadiq, talakan Najeriya bai tsaya ya tsaya masa ba, wallahi daga lokacin ku rubuta na daina gwagwarmaya. Na daina gwagwarmaya, ba ni ba gwagwarmaya. Dama mu mulkin Tinubu, alhamdulillahi, in dai dan mu ne a shekara 100 ana yi. Abubuwan da muke gani yana faruwa da 'yan uwanmu, a kashe, a sace, a yanka, a yi fyaɗe, a yi menene. Wannan shine abin da bai mana daɗi. Rayuwar ɗan adam, darajar ɗan adam, hakkin ɗan adam, ran ɗan adam ya wuce dukiya. So saboda haka Sadiq Sani da Sadiq, ka gudu ka je ka buɗe comment section naka. Kulle.
Comment section naka, hakan yana nufin kai ba jarumi bane, baka shirya gwagwarmaya ba. Ka je ka buɗe, muna bayan ka da Allah.
Wato kullum idan na zauna na ji ana ce wai dan Arewa bai san ciwon kansa ba. Sometimes a matsayin na 'yar Arewa san dinga feeling kamar an rena mana wayo ne, ko kuwa ana so a yi wasa da intelligence ɗinmu ne. But idan na zo na zauna na duba lamarin abubuwa Arewa, sometimes sai na gane akan cewa wannan kalman ɗin da ake ce wai dan Arewa bai san zafin kansa ba, they are not far from the truth. Gaskiya ne, hakan take. Wato wannan jarumin Kannywood da ake kiran shi Sadiq Sani Sadiq ya fito ya yi magana inda yana faman nuna akan cewa talakokin Arewa suna cikin fama, suna cikin talauci, suna cikin yunwa, sannan ga rashin tsaro, ana kidnapping, ana kashe mutane, ana hana manoma yin noma. Sannan kuma yayi magana akan the way inda ba a ba ma arewacin Nigeria enough thing inda ya kamata a basu. Komai abu ko duk wani abu mai mahimmanci ana ɗauka kai Lagos, a kai can kasan Yorubawa. A nawa expectation, ina expecting gan cewa 'yan APC wayanda suna nan daga kasan Lagos ko kuwa kasan Inyamurai su ne su fito su fara yi mishi cas, because ko da a ce a Hausa ne ya faɗa maganan nan, bari in gaya muku, akwai 'yan kudun da suna jin Hausa. Ina expecting su ne su fito su fara yin cas, su ce mishi karyanka ne, kaza kaza kaza. Amma kuma abun mamaki shine yan Arewa ne suka fito suka fara kushe shi da kalamen shi, suka ce kaza kaza, me me me, shi dan kwangila ne, ba domin Allah yake yi ba. To ar ko da ce kwangila ne aka bashi, wannan kwangilan kwangila mai kyau ne. Kuma wanda ya bashi kwangilan ma, Allah ya yi mishi albarka, domin mu yan Arewa, mu talakokin Arewa, mun gane cewa duk abun da ya faɗa bidiyon shi nan gaskiya ne. Ba a kashe mutane ne, ba a kidnapping, ba hana manoma zuwan gonan shi ba. Yunwa fa, talauci fa, da Tinubun ya hau da APC suka hau, me aka yi mana matsayin mu na al'umman Arewa? Sai ka tambaye kanka. So ka gani, duk wani abun da Sadiq Sani Sadiq ya faɗa bidiyon shi nan gaskiya ne, ba sharri a ciki. Amma kuma sai kuka fara wai me me arda yana cikin wanda sun tallata APC. Yes, zai iya yiwuwa, bari ba, politics fa is a game of interest. Zai iya yiwuwa da ya tallata APC domin yana tunanin cewa APC za ta yi mana abun da ya kamata a matsayin mu na al'umman Arewa. Amma kuma da aka zo aka ci zaɓen, ya gan abubuwan da Tinubu da gwamnatin shi suna yi, ya gan abubuwan da mutanen Arewa suna facing under this government, da zaluncin mutanen Arewa da ake yi, shi yasa ya ce a ina dole ya fito ya gera tsakanin shi da Allah, wato ya faɗi gaskiya, ya nuna ma al'umma baya tare da wannan gwamnati. Za a iya haɗa abu da kai, amma idan ka gan kamar abun ya fara zama abun da ba tsakani da Allah ba, za ka fita cikin abun. So me ne maganan kwangila a nan? Sannan ku yan Arewan da kuke fito kuna yi mishi cas, kuna ce kaza kaza, shi dan kwangila, wato yayi karya kenan. Kuna faman nuna ma Tinubu akan cewa ba a kashe yan Arewa, ba yunwa, everything is okay. Message da kuke faman passing kenan. Kawai idan kawai kana ganin cewa ba kama mamanka ba, ba kama dan wanka ba, gidanka kana da abinci, baka da wani matsalan tsaro, ko ka dan samu police guda ɗaya yana gadin gidanka, shikenan, kowa mai mutu. Abu ɗan da na gane da mu kenan fa, ban wa tunanin wani sai ta shafe mu a jikinmu, sai mun ji zafin shi a fatan jikinmu kafin na muna feeling cewa yes, something is wrong. Amma ko mutane 100 ne za su fama, ba damun mu ba ne. Abu ɗan da na understanding da mutanen mu kenan na Arewa. Mutum ya fito as a Nigerian yana magana akan abun da yake damun shi, abun da mutanen shi suna facing, ta'adanci, kidnapping, yunwa, talauci, duk abun da ya faɗan nan fa tas haka yake. Amma kawai domin son zuciya, domin wasu ƙananan benefits, kuka fito kuna ta mishi raɗi, kuna ta mishi mene mene. To Allah ya sa mu dace. Amma maganan gaske shine ba mu san zafin kanmu ba, don da mun san zafin kanmu, bai kamata a ce dan Arewa ne zai fito yau har zai dinga batawa da dan shi dan Arewa akan wai APC. APC nan kan son Arewa take yi ne? Ni ban na son dinga cika maganan siyasa siyasa sosai, but mu gaya ma kanmu gaskiya. Kuna gan wannan kashe-kashe da kidnapping da ake yin nan, in aka yi irin wannan kidnapping din sati ɗaya a Lagos, karmin action ne gwamnati za ta ɗauka? Amma a nan a kashe mutane, a state nan a kidnapping mutane, a ji a yi raping mata, a kashe iyayen yara, a sa yara su zama marayu, wanda action aka ɗauka? Da a Lagos ne, za kai shekaru wannan abun yana faruwa? Mu gaya ma kanmu gaskiya.
Yes, dukan mu 'yan Najeriya ne, amma a Najeriya mu 'yan arewa ne. Sannan ban mu da wata region, ban mu da wata kasan da tafi arewa. So no matter what, kar mu manta mu sa arewa first, kuma mu sa al'umman arewa first. Kar mu dinga duba wasu personal interest muna wasu abubuwan da bai kamata ba. Allah ya sa mu dace.
Wallahi 'yan arewa, idan kuka sake wani abu ya samu Sadiq Sani Sadiq kuma ba ku yi komai ba, that will be the continuation of your problem for life. Dan yanzu ba fadar shugaban ƙasa ba, har ta fadar Donald Trump da ke White House Amurka, saƙon da ya isar jiya, wallahi saƙo ya isa kuma is well received and understood. Jama'a, kuma kun san da dole akwai abin kai kuma shiru mana, dole akwai abin da zai biyo baya. Ku kun sani kuma insha Allah alkhairi ne, dan kun san ba su taɓa barin shi haka ba. Haka Shek Malam Alkali Zaria, in ba dan Allah ya sa Jingir ɗan jam'iyyar su ba ne ikira shi dakatar da shi, da yanzu Allah kaɗai san irin wulakancin da za a masa. To Sadiq Sani Sadiq, in ba irin su Ali Nuhu su da suke da office da appointment a wannan gwamnatin ba suka janyo, dan yaron Ali Nuhu ne zai iya kiran shi ya ja mai kunne. To wallahi yan arewacin Najeriya, sorry, dama mun san halin ku, iyakan ku zanga-zanga a social media na kwana ɗaya, na kwana biyu. To wallahi wannan shine dai, Allah sa mu dace.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.